Yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Wane mutum? Mala'ikun Allah suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai aka ce mu ma mu shiga cikin sahu na masu yi masa salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, to kuma ku shiga cikin sahu masu masa salati, masu yi masa sallama. Wannan aya tana bayyana daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato tana ƙara bayyana darajar shi. Inda aka ce Allah subhanahu wataala yana masa salati, salatin Allah a gare shi shine wato ƙara nuna ma duniya cewa babu irinsa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Salatin mala'iku a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, salatin mala'iku a gare shi wato shine ƙara wato nema masa wato girma da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Salatin mu kuma a gare shi, mu ne masu cin amfanin salatin. Salatinmu ga manzon Allah su sama, mu ne za mu samu shiga gurin Allah, mu ne muke amfana da salatin manzon Allah sallallahu a gare shi, ba shi ke amfana da salatinmu ba. Salatinmu baya ƙara manzon Allah sama ɗaukaka, baya ƙara mishi daraja. Kai da kai salatin, to kai ne kake amfana da salatin. Saboda haka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato babba ce. Sahabbai radiyallahu anhum, lokacin da wannan aya ta sauka akan cewa yanda ake masa sallama to haka za a dinga masa salati ma, to sai suka tambaye shi, suka ce, "Ya ma'aikin Allah, mun san yadda muke maka sallama, gashi kuma yanzu an ba da umarnin mu yi maka salati, yaya za mu yi mu yi maka salati? Muna son ka nuna mana yadda za mu yi maka salati, domin salati da za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ibada ce, ba za su yi da ka ba sai sun tambaya, kamar yadda suke tambaya idan za su yi sallah, haka suka tambaya a yayin cewa a yi salati. Duk abin da yake addini ne ba a yin shi da ka sai ya cika waɗansu sharuɗai guda bakwai. Sharaɗi na farko shine abin da ake so ka yi na addini sai an bayyana maka gwargwadon adadin abin da ake so ka yi, kuma za a nuna maka gurin da ake so a yi, a wani guri ne ake so ka yi wannan ibada, kuma za a nuna maka yanayin yadda ake yi. Ba wai za ka kama yi kawai baka san ta ina za ka fara, ta ina za ka ƙare ba. Kuma sai an gaya maka lokacin da za ka yi. Wannan su ne sharuɗai guda huɗu na kowane aiki. Na biyar ɗinsu to shine za a gaya maka ladan da za ka samu ko zunuban da za a kankare maka. Duk wani aiki na musulunci, inda ya daga Allah ne ko daga manzon Allah sun sama, sai ya cika wannan sharaɗi. Sannan sharaɗi na shida shine za a gaya maka wato irin abin da ake so ka yi amfani da shi akan wannan ibada ɗin. Wannan ya shafi abin da ya shafi yanka.
Da aka ce ka yi layya, sai aka gaya maka irin dabba da za ka yanka. Da aka ce ka yi hadaya, sai aka gaya maka. Da aka ce ka yi suna, sai aka gaya maka. Na bakwai ɗinsu shine idan aikin ya lalace, ya rikice, ya ake gyara shi, menene ƙabli da ba'adinsa? To aikin musulunci yana da wannan ƙa'ida guda bakwai. Duk aikin da Allah ya ce a yi yana da wannan ƙa'ida guda bakwai. Idan ka ji an ce ga wani aiki aka danganta shi da addini, amma bayi da kai, bayi da ƙafa, ba inda za a fara, ba inda za a ƙare, to kar ka daɗa kar ka rage, wannan sunansa bid'a. Yanzu misali muna cikin lokacin biki na maulidi. Idan ka tambaya masu yin bukukuwa saboda maulidi, ta ina ake farawa, ta ina ake karewa, ina ƙabli da ba'adin maulidi, bikin maulidi akwai shi? Eh, babu. Ko ai kowa ne yake abin da ya ga dama. Me kake yi? Maulidi nake yi. Kai fa? Ni ma maulidi. Wancan fa? Shi ma maulidi yake yi, amma ba wanda ya kama da na kowa. To daga nan za ka fahimci haɗarin bid'a, cewa ba Allah ne ya ce a yi ba. Allah baya cewa a yi aiki bai faɗi yadda za a yi ba. To shi sa sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa yaya za su yi salatin da Allah ya ce su yi, kamar yadda suka san yadda ake masa sallama a cikin sallah.